Kwana-kwanan nan a cikin garin Gusau, babban birnin jiha, ana fuskantar matsalar ƙarancin ruwa, wanda hakan ya sa farashin jarkar ruwa da a da ake sayarwa ₦40 ya canza zuwa ₦70. A ta bakin shugaban gudanarwa na gidan ruwa da ke garin Gusau, Alhaji Buhari Salihu Dosara, ya ce matsalar ta faru ne sanadiyar wata tangarɗa da na'urorin sarrafa ruwa zuwa sassa daban-daban a cikin birnin na Gusau suka samu, amma ana kan ɗaukar dukkanin matakan da suka wajaba domin shawo kan matsalar.
Wannan gidan ruwa an shi yau shekara 30. Pipe ɗin nan turbuɗe suke cikin ƙasa. Dole ne yau da gobe ta yi halinta, a samu fashewa ta pipe na aiki yau da kullum. Wannan fashewar ta pipe ta faru kusan sati 2, ba kowa ka iya ganewa ba.
Alhaji Buhari Salihu Dosara ya ci gaba da cewa ba da jimawa ba gwamnatin jihar Zamfara ta gayyato wani masani akan ruwa masu inganci daga Abuja domin yin gyara tare da faɗaɗa samar da ruwa a garin Gusau da sauran ƙananan hukumomin mulki 14 haɗi da wasu sabbin unguwanni. Wasu daga cikin mutanen da muka tarar a ma'aikatar albarkatun ruwa ta jiha suna ƙoƙarin samar ma iyalansu ruwa domin amfanin gida, sun bayyana damuwarsu akan matsalar ƙarancin ruwan.
Kasan dai ruwa su abokan aiki. Komi za ka yi sai ka yi amfani da ruwa, in babu su komi ya tsaya tsif.
Yau ma yara ko makaranta ba su je ba saboda ba ruwan da za a musu wanka, a dafa musu abin da za su karya su tai makaranta.
Muna neman gwamnati da Allah ta agaza muna mu samu sauƙi, ba mu san ta yadda ta abinci za mu yi ko ta ruwa za mu yi ko ta iyalin mu za mu yi.
Shi ma wani ƙwararre a fannin sha'anin kiwon lafiya kuma shugaban gudanarwa na asibitin mata da yara ƙanana ta Sarki Fahad Ibn Abdulaziz da ke Samaru a garin Gusau, Dr. Gambo Liman, ya ce akwai haɗari tattare da shan ruwan da ba a tace ba, kuma haka ne kan iya kai mutum ga rasa rayuwar shi.
Kamar ciwon kwalara, wanda akwai wata ƙwayar cuta da ake ce ma Vibrio cholerae, wadda wannan ƙwayar cuta ita ce ke kawo ciwon gudawa na kwalara, wanda zai zo da gudawa sosai da kuma amai da kuma har mara lafiya ya galabaita, wanda in ba a yi wani abu kuma na iya rasa ransa. Na biyu kuma akwai cutar typhoid, ita ma ana samun ƙwayar cutar cikin ruwa.
Dr. Gambo Liman ya kuma shawarci al'umma da a koda yaushe su ringa tafasa ruwa kafin su sha ko amfani da su. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.